Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 34. Ki ɗauki kayan ta'addancin naki ki tafi da shi, ba kin sami mai kashe miki shi ba, sai ki zauna ki yi gadin duniyar. Jikin Sadiya a saɓale ta sunkuya ta ɗauki galan ɗin kalanzir ɗinta, tana cewa, ni fa Hindatu ɓacin rai ne kawai ya sa na faɗar haka, amma ba da gaske wutar na so babbaka musu ba. Me zai kawo ni shawara da ke? Cikin kuka Hindatu ta ce, to Allah yana ƙyale azzalumai ne. Ai tun da kika furta za ki iya, Sadiya. Wa ya sani ma ko ke kika yi hayar aka sace shi. Sadiya dai da ta ga babu sarki sai Allah sai ta wuce ta ƙyale Hindatu. Sai dai maganar Hindatu ta ƙarshe ta jefa Fatima wani tunanin daban mai alaƙar ɓatan Abdullahi da Alhaji. Har ta je ɗakin ta zuciyarta na bugawa fat-fat. Shi ya sa ma da ta yi alwalar sallar ta gagare ta, ta fara karatun Ƙur'ani hankalinta ya kasu gidaje barkatai. Ƙarfe 2:30 ta miƙe ta nufi ɗakin Hindatu ta ƙwanƙwasa mata ƙofa, sannan ta tura ta shiga, ba tare da ta jira iso ba. Ta sami Hindatu cikin sujjada. Ta ɗan jima tana jiran ta, ganin za ta jima jiran ta kawai sai ta ɗauki wayar ta da ke ajiye kan kujera tana cewa, wayar ki zan ara. Ta juya ta fice zuwa nata ɗakin. Ta zauna cikin jarumta da ƙoƙarin tsayar da bugun zuciya. Ta daddanna lambobin wayar Alhaji da ke kwanyarta. Wayar ta jima tana ringin har ta katse ba ta haƙura ba ta sake jarrabawa, sai tana dab da katsewa aka ɗaga. Mace mai alamun maye ko gigin barci ta amsa da gurɓatacciyar Hausa. Wa ke magana? Numfashin Fatima ya shiga sassarfa, saboda haka bakinta ya hau rawa ta ce, ko na yi kuskure ne, Alhaji Suleiman nake nema. Matar ta yi tsaki ta ce, don ki yi masa mai ƙaramar 'yar iska. Da sauri Fatima ta cire wayar daga kunnenta ta kashe, saboda haka da ta gama sallallamanta sai ta mayar kunnenta da zummar kwantar da muryar matar ta haɗa ta da Alhaji. Ta ce mata ki yi haƙuri, ƙanwarsa ce. Sai kuma ta ji muryar Alhaji na cewa, wace ce ke magana? Nan take wata jarumta ta mamaye ko'ina a gaɓoɓinta, na fili da na ɓoye. Ta yi goron numfashi cikin ɓacin rai ta ce, Fatima ce. Nan da nan ya dabarce ya shiga sambatu. Zara'u barka da dare, yaya kike? Wallahi wallahi Allah a wajen mutum muke, abokiyar aiki. Sakatariya ta ce Mary ta amsa wayar. Fatima ta yi gyaran murya ta tare shi muryar ta a tsaurare. Eh, babu laifi ai. Wai an yi wa 'yan biki duka har an karya uwar amarya. Ya kuma ɗebi rawar murya yana dariya. To Fatima, wannan Hausar ai sai ki biɗiye ni. Yaya kike don Allah? Ta sauke numfashin takaici ta nisa ta ce, lafiya ƙalau amma ta mahaukaci. Ni ma nawa abokin aikin ne aka samu matsala. Abdullahi ne tun da ya fita da safe bai shigo gida ba. Shi yasa na kira ka in ji ko kana da masaniya akan ɓacewarsa. Ya kasake yana jin muryar ta ne yasa ya rasa wanda zai zaɓa. Ya gasa wajen gamsar da ita. Da gaskiya ne ko da ƙarya. Ya kamata ya fara sanin inda ta dosa kafin ya bayyana kansa. Ban gane abin da kike nufi ba Fatima. Aiki kika fara ban sani ba. Kuma me zai haɗa ni da abokin aikinki cikin wannan daren Fatima? Amma duk da haka na yi murna da kiran da kika yi min. Barki da wayar ne? Ta yi tsaki cikin siƙewa. Dan kana tare da taka abokiyar aikin ne a yanzu kake mantawa da nawa abokin aikin. Gwara-gwara Abdullahi ne ba a gani ba tun da safe. Tambaya ɗaya na yi maka da nake son amsarta. Shin kana da masaniya akan ɓatan Abdullahi ko babu? Kai tsaye ya amsa, ai Fatima, na ji ne kamar kina maganar faɗa-faɗa. Yanzu don Allah ɓatan Abdullahi ba abin dariyarmu ba ne? Yaya kike son mayar da dariyarmu kuka? Ai ba na son yin kuka ko dariya a duhu. Yaya zan yi kuka ko dariya cikin abin da ban waye ba? Ka faɗa min inda hannunka a ɓatan Abdullahi sai in yi dariyar da za ta ɗore, ko kuma in saka rai wato rasa aikin wannan ta kusa da kai ya kusa kamawa. Dan na ga alama kai kaɗai kake so ka yi ta tara abokan aiki, nawa aikin ya tsofe maka ido. Da wannan maganar tata ya fahimci inda ta dosa. Fatima ba ta bayan su Abdullahi ya yi nasara a zuciyarta. Saboda haka yanzu hatsari ne ya ce mata shi ya saka aka farauci Abdullahi, duk da akwai ƙila waƙalan ta goyi bayansa kuma ta kware masa bayan. Wannan ya sa ya shiga magana cikin muryar rarrashi kuma rarrabe. Ba ni ba ne, sam ba ni ba ne. Yanzu Fatima ba ki yarda cewar matar nan abokiyar aikina ba ce? Na ga kamar kina yi mana wani zargi daban. Ta tare shi, to Allah ya ba mu alkhairi. Kar ka ce za ka kira wannan lambar domin ta ƙanwar innata ce. Shi ma ya yi saurin tare numfashinta, au Fatima, dama don kawai ki tambaye ni Abdullahi kika kira ni? Wani takaici ya ƙara tokare mata maƙoshi ta haɗiye da ƙyar ta ce, ba kawai ba ne, idan dai tare da hankali nake tafiya bai kyauta na kira ka cikin daren nan ba, alhalin na san kana tare da abokan aiki. Mu kwana lafiya.
Ta kashe wayar. Karon farko kuma ta ji ya kamata ta yi kukan rashin Abdullahi da rashin sanin takamaiman halin da yake ciki. Ta fara kukan sosai, da alama haɗawa take yi da na ɗan cikinta tana yi musu tare, saboda yacce take jin. In Allah ya karɓi ran Abdullahi ba ta tsammanin akwai wanda zai yi nasara sama da abin da ke cikinta. Wasu kalamansa na daren jiya suka dinga kawo dawowa zuciyarta, suna kuma ba ta hawayen da ba su ba ta ajiyan ba. Idan kuma ni ne ba na tare da alkhairi duk taurin kaina sai ki ga ya kashe miki ni ki huta. Wannan kalmar tasa ta fi komai tsaya mata a rai. Sati guda kenan babu Abdullahi babu labarinsa. Tun hankalin na tashi har fuka-fukansu suka zube ƙasa, suka daina yunƙurin da kashin kai kaɗai. Gidan ya koma kamar wani gidan makoki saboda dangi da 'yan zuwa jaje. Haka nan matan gidan duk sun je mai kamar masu takabar gaske. Musamman Faɗima da dawowa ta haɗe mata da rauni. Dama akwai ƙayar mutane domin ƙannen Momi tun samun labarin ɓatan Abdullahi da suka zo mata jaje sai suka zauna tare da ita. Duk wata kafa ta cigiya da gurin zaton samun Abdullahi a mace ko a raye babu inda dangi da abokan arzikin Abdullahi ba su saka ƙafa ba, amma babu Abdullahi. Saboda haka aka dage da addu'ar kurum. Tun kwana 4 da ɓoye Abdullahi Allah ya so sanin matsayin Fatima a ɓatan Abdullahi, ko a shirin sake rayuwarsu tare. A katafaren falonsa yana tsaye riƙe da tambulan yana kurɓar lemo, ƙafarsa kan tebur ya dubi Laila da ke zaune a kujera, tana danne-danne a wayarta. Ya ajiye tambulan sannan ya ɗan bugi teburin ya ce, Laila, na buɗe wa Abdullahi ƙwanjina ya kamata ni na san matsayin Fatima cikin abin da na yi. Lalle ba a son ranta ta ajiye wayarta ba, ta ɗago ta dube shi. Don haka ta kasa cewa komai. Ya ɗan ware ido ya ce, ba ki ji batun da na yi ba?
Ta yi saurin gyara zama tana gyaɗa kai. Ina tunanin ta hanyar da za a sanar mata ne. Ya tare ta cikin ɗaure gira. Ai ke ya kamata ki je ki sanar mata, amma sai ki yi hakan cikin dabara. Sai kin fara gane inda ta sanya gaba. Don ni kam na fara sanya shakku akan yacce nake mata kallon ta haɗa kai da Abdullahi sun ci amanata. Laila ta muskuta tana haɗiye mugun takaicin da ya damu ranta. Fuskar ta kuma na ƙoƙarin basarwa ta ce, ka manta Fatima fa ta yanke amintar da ke tsakaninmu. Ina ganin da ƙyar za ta yarda ta saurare ni. Ya ƙara ɗaura fuska yana kallon ta. Me yasa kika sake hakan ta faru? Kamar fa ina tufka ne kina warwarewa. Ko me zai shiga tsakaninku ai sai ki haɗiye shi. Mai son ɗan tsuntsu ba shi yake bin sa da jifa ba. Gashi kuma ina biyan ki ba aikin banza kike min ba. Laila sai ta rasa abin cewa. Amma dan ta fara yanke ƙauna da al'amarin wannan kidahumin mutumin da yake kasa damuwa da abin da ya kamata a dama a ɗau mataki, kamar ya san abin da take rayawa a ranta, ya zage ya ci gaba da masifa. Tun ran nan kike isata da lissafin laifuffukanta. Ta bi Abdullahi tana tsoron Abdullahi. Tana da ciki duk kin bi kin cika ƙwaƙwalwata da lissafin masifa iri-iri, kuma ina shuka kina tonewa. To yanzu sai ki gaya min abin da za a yi in ba a je an sanar mata ba. Laila ta jima ka sake kafin ta kaɗa kai ta ce, shikenan yau zan je da yamma. Sai dai tayar mota ta na da matsala don sai an nuna min ita. Na fi son ma canza wata. Ba tare da ya canza fuska ba ya zura hannu a aljihu ya ɗebo kuɗi babu ko ƙirgawa ya miƙa mata ya sa kai ya wuce. Ita kuma ya bar ta da bin sa da kallo har ya ɓace. Sannan ta yi kwafa murya ƙasa-ƙasa ta ce, matsiyaci kawai. Tun ranar Litinin ɗin da Abdullahi suka yi da Sagiru za a je kotu shigar da ƙarar barazanar da Abdullahi ke samu daga Alhaji da kuma shigar masa gida da Alhaji ya yi sau biyu. Tun safiyar Litinin ɗin Sagiru ke zuba idon ganin Abdullahi amma shiru. Ya bi wayarsa nan ma babu labari. Har yamma yana jiran shi bai gan shi ba, kuma babu shi a waya. Bai taɓa kawo wani abu mara daɗi ba, ayyuka kuma suka kwashe masa hankali. Bai ƙara tunawa ba sai da Abdullahi ya yi kwana 10 a ɓace, ranar suka haɗu da Alhaji a traffic light. Kawai sai ya ɗauke kan motarsa ya nufi gidan Abdullahi. A can kuma ya tarar da baƙin labari, saboda haka ya dawo gida hankali a tashe, da zurfafa tunanin abin yi. Sai da Abdullahi ya yi sati 3 a kulle sannan aka san inda yake, da taimakon Sagir wanda ya sako yayyen Abdullahi biyu cikin aikin, da tuntuɓar juna yadda lamuran ke tafiya. Sai dai a zahiri ya ɓoye musu maganar Alhaji, don ya daɗe da sanin Abdullahi cikin ririta maganar nan, baya so asiri ya fasu. Saboda haka a dabarance ya gudanar da binciken. Karo na biyar da kuwa ya je gidan yi musu jaje ya nemi keɓewa da Fatima, Daga idon su Momi da yaran da suka je da su. Fuskar sa a ɗaure ya dubi Fatima ya ce, "Fatima, kun haɗa baki ke da Alhaji kun salwantar da Abdullahi ko?" Fatima ta zaro ido cikin ƙara tsananta tashin hankali ta fara girgiza kai lokacin da hawaye ya fara fita a idonta. Bakinta na rawa ta ɗebo kare kanta, amma sai ya tare ta cikin fushi. "Babu abin da zaki faɗa min in yarda, Fadima. A tsawon rayuwarki na babu irin tarbiyyar arzikin da ban baki ba, ke kuma kin jure tsawon rayuwar take kina aiwatar da munanan halayen da kika zaɓar wa kanki. Na fahimce ki, ba ki son tattare da komai sai jin kai da ɗaukar kowa ba a bakin komai ba. Ba ke kika zaɓi auren Alhaji ba tun farko, tabbas na sani, kuma haka kika rayu da Alhaji shekaru 10 kina nuna adawarki da auren dole da na yi miki, wanda Allah ne shaidata. Ba ki da niyyar sharri a cikin haɗa ki aure da Alhaji. Abin da ya fi ɗaure min kai shine Allah ya cika miki burinki, Alhaji ya sake ki. Mu ne na farkon taya ki murna saboda dalilai biyu: fargabar yacce zan tarar da Ubangijina idan na cutar da ke a cikin aure, aura miki wanda ranki baya so, sannan da jin takaicin yadda Alhaji ya yi miki sakin wulaƙanci. Na kuma bi ba'asi ya faɗa min abin da ransa ke so, wai amma daga baya, dan ba ni na haife ki ba kuma dan ki ci gaba da tabbatar min ke kishiyar abin da nake so ɗin ce sosai, sai kika dawo kike so. Kuma don watsewa, lalacewa da yi wa kai tanadin ƙarkon kifi, sai kika haɗa son da neman kangarewa Ubangijinki, har da hawa turbar kisa ko ma kun kashe ɗin, don na tabbatar in na rantse ba zan yi kafara ba da hannunku cikin ɓatan Abdullahi." Yanzu ta sami ta tare shi cikin ɓallewa da kuka. "Kawu, wallahi ko akuya ba za a iya haɗa kai da ni a kashe ba bare Abdullahi. Kawu, duk sharrance-sharrancen mutane ne. Ban ga abin da na kasa a cikin gidan nan ba da ake min kallon ba aure na shigo cikinsa ba. Yacce duk Abdullahi ya so haka yake juya ni. Kusan shekara ta ɗaya a gidan nan, in ƙirga fita ta za a yi da ƙyar za a haɗa 10, shi ma ga ƙafarsa ga tawa. Wayoyina sun lalace, ko da kun bani da hanyar sandarewa kawu, ina zan ga Alhaji har mu shirya wannan ɗanyen aikin? Na rantse maka da Allah babu ruwana, kawu." Kawu ya miƙe ba tare da fuskarsa ta nuna gamsuwa ba yana cewa, "Na rantse miki da Allah Fadima, babu abin da zaki faɗa min na yarda da ke, kuma ki buɗe kunne ki ji ni da kyau. Inda hannunku cikin ɓatan Abdullahi ki gaggauta yin motsi don ya samu ‘yanci, saboda ɓata lokacinki kawai zaki. Ni dai ni zan ɗaura miki aure, to wallahi ba zan aura miki Alhaji ba, kuma ko Abdullahi ya bayyana in kika so aurensa, to sai dai ki nemi wani uban ba ni ba. Sannan alƙawari ne na ɗaukar wa kaina, har na rubuta wasiyarsa, a aiwatar da shi bayan mutuwata. Wai ma idan za ku shirya na bar duniya ni ma." Bai saurari uzurinta ba ya miƙe ya bar mata gurin, ya bar ta da wani matsanancin kuka cike da ciwon zuciya. Baƙin ciki da fargabar da take ji a halin yanzu ba ta taɓa cin karo da irinta a duniyar ba. Ta taka sahun ɓarawo, saboda haka babu wanda zai yarda ya yi mata uzuri. Amma duk da haka, ina za ta kai zargin kisan kai, kisan kan ma na mijinta, kuma suna mai uban ɗanta ko ‘yarta, wai da me za ta je? Ta yi kuka kamar za ta mutu har sai da ta tabbatar dole ta taimaki kanta da abin da ke cikinta, tunda ba su da mai taimako, babu mai sauraron su bare mai yi musu uzuri. Su kawu ba su daɗe da fita ba Laila ta shigo falon nata, lokacin tana tare da Maryam ƙanwar Abdullahi wacce ta gayyato da kanta bayan su Safiya sun koma gida domin ta dinga ɗebe mata kewa, tana kuma taya ta da ayyuka. Tunda Laila ta shiga falon Fatima ta ɗora mata ido babu ko ƙiftawa, kallonta take da fatar ido, zuciyarta kuma na tattaro dukkan muƙaman zalunci da ta'addanci tana naɗa mata. A hankali kuma sai ta fara kumbura kamar mai shirin fashewa, sai kifta idon Maryam ba zai bar ta ta fashe ɗin ba. Laila ta zauna suka gaisa babu yabo babu fallasa, Laila da Maryam, domin Fadima ta ɗinke bakinta ɗif sai huci kawai take yi. Hakan ya sa Laila duk ta daburce ta ce, "Tun satin da ya wuce na samu labarin Fadima, ina ta ƙoƙarin in zo Allah bai nufe ni ba." Fadima ta ci gaba da binta da kallo kawai ba tare da ta tanka mata ba. Tsammanin Maryam duk cikin ragowar kukan da ta gama gurza ne, don haka ta kasa tanka wa Laila. Maryam da ta ji nauyin ɗan shirin da Fatima ta yi sai ta shiga zancen, amma kafin ta yi sai ta shiga zancen. Amma kafin kalamanta su fito sai na Laila suka riga nata fitowa da wani batun. "Na yi tsammanin ma kina gidanku, da har zan je can, ashe kina nan."
Fatima ta ƙara fakar idon Maryam ta buga wa Laila harara. Maryam ɗin kuma sai ta samu gaɓar da za ta yi maganar da za ta haɗo da Fatima. Haba, yaushe za su tafi gida, su ba ƙananan yara ba ko anti? Dole Fatima ta yi murmushin da ya fi kama da yaƙi, kuma ta kawar da kai ta ƙara barin maganar ta bi ruwa. Can ma sai ta miƙe ba tare da ta dubi kowa ba ta doshi ɗakin kwananta ta turo ƙofa. Ta bar Laila da sake-saken hanyar da za ta bi ta shawo kanta. Ta fi kowa sanin wace ce Fatima da shegen taurin kanta mai zafafa ƙiyayya. Idan ta ƙi kuma mara saurin yarda bare a gane abin da ta so. Daga ƙarshe sai ta zaɓi miƙewa ta bi ta, duk kuwa da ba ta tanadi abin faɗa ba. Ta samu Fatima kishingiɗe kan sofa bed, kuma shigowar Laila ta sanya ta ta ɗago, kuma ta tashi zaune, cikin fushi har ma ta riga ta fara magana. To masu saurare, bari mu dakata.